Ni ne Isa S. Isa. An haife ni a cikin garin Biu, ma'ana jihar Borno. Na taso a wurin, na yi firamare na a wurin, na secondary na a wurin. To, ƙarshe dai mun dawo Adamawa da zama. Almost sai da muka kai shekara, ina ga aƙalla za mu kai shekara 15 ina a garin Adamawa. To, lokacin da ina firamare a can kenan, muka gama firamare sai na koma kuma Biu kenan. Can na je ne secondary na. Firamare daman na fara a Biu. So da ban gama ba sai na koma, muka koma Adamawan kenan. To da na koma Adamawa sai iyayena suka ce to firamare, secondary ina yana da kyau in je can jihar mu na Borno in zauna in yi karatu. To eh, gaskiya lokacin da na fara waƙa ba wani abu ba ne ya ja hankali na ma na sa na fara waƙa, saboda tuntuni daman ina da ra'ayi akan ina son na yi waƙa. Eh, ina irin iyaye su tambaya yaransu su ce in ka girma me kake son ka zama? To wallahi ni dai ba abin da na faɗa wa uwata kamar ina son zama mawaƙi. To daga nan ma ran da ma na fara waƙa sai na waƙa kuma a kanta. Na waƙe ita maman tawa sai na tura mata waƙar. To babu wani abu da ya fito daga bakinta sai ta ce mun, "Oh, wato da na ce ma kar kai waƙa kenan sai da kai waƙa." To har mahaifina Allah ya ji ƙanshi sai ya zo yana jin waƙar da take waƙar hakan nan da na mata, sai yake tambayanta, "A wannan ɗan Kaduna ne?" Sai take cewa eh, saboda ya riga da ya gane muryana. To eh, maganar gaskiya wani ƙalubale ni dai a gida ko wani gu ban same shi ba. So ɗaya ne zan iya cewa na iya ɗan samun shi. Yayata ce take gaya wa mahaifinmu ta ji wani waƙa da wani mai sunana Babangida. Da dama ina using da Babangida ne, sai na koma Isa S Isa, asalin full name ɗina. To sai ta ji waƙar kuma waƙar sai kasance na batsa ne. Sai mahaifina ta kira mahaifina take gaya mai cewa ta ji wani waƙa da na yi, waƙan kuma ta batsa, muryana da komai da nawa ta ji, alhali kuma ba ni ba ne. Sai ta kira shi take gaya mai, sai ya kira ni sai ya fara mun faɗa akan lalle lalle in daina wannan harkar in dai har haka ne. Sai na ce mai baba ya riga da ya san ni. Na ce in dai har ya san ni to ba ni ba ne, ba zan taɓa yin waƙa wanda ya kasance na batsa ba. Allah ya raba ni da shi. To daga nan sai na kira ta ita ma nake mata faɗa ta daina min irin wannan abun, ya kamata ta kira ni ta tambaye ni shin ni ne ko ba ni ba. To gaskiya shine ƙalubale da zan iya cewa na samu a kai, kuma daga nan ma gaskiya mahaifina bai ce kar na yi ba. Yawwa. Eh gaskiya to da na gama secondary na shine sai na dawo Kaduna da zama. Na dawo Kaduna kuma shine nan akwai wata yayar mamana a nan Kaduna. To muna zaune sai a nan Mando, sai ni kuma na dawo Mahuta saboda suna neighbour ne da Mando. To daga nan shine sai na zo na fara harkar waƙa, kuma sakamakon aikin da nake gidan muna da poultry ne, gidan kaji. Ina amfani da gidan sai ya kasance wani abokina mawaƙi ne, su biyu ne ma suna waƙa. To ɗayan su ne ke ja na yake ce mun mu zo studio mana in ga inda suke harkar. To kaga daman ina da son abin a raina. Shine da na zo sai yake ce mun to ai suna da wata waƙar biki, me zai hana na yi baiti ko guda ɗaya ne a cikin waƙar sai a sa muryana. To sai na baiti ɗaya sai na ji muryana yana da daɗi, kuma tabbas su ma suka yaba, suka dinga ba da encouraging ina akan in ci gaba da in ci gaba, har ya bani kiɗa na zauna ne ya ɗauke ni voicing na gama haka. To gaskiya tun ban creating ɗin nawa har ya kasance yanzu ina yin nawa. Gaskiya akwai waƙoƙi da dama da nake yi. Eh to, eh gaskiya ne, waƙar soyayya ce nake. Ni ina da soyayya, ina na biki, suna da waye waye, amma na fi raja'a da kan waƙar soyayya. Akwai wata waƙa ta da nake. Idanuwana ba sa gani in ba ke hubbi, majanunun ake kira na kan soyayyarki. Soyayya na baki rashin kini zan haukace, ga hannu na zo ki riƙe gidan aure zo mu wuce.
Gangan jikina, zuciyata duk taki ce, zan zamto jarumi akan soyayya ce, ba na son a raba mu muna tare, abadan ba za mu rabe ba. Eh, a taƙaice gaskiya iyaka wanda zan iya kawowa kenan saboda suna da yawan gaske. Yauwa, shi yasa. Da fatan suna son mu tsakaninsu da Allah kamar yadda mu ma muke son su tsakaninmu da Allah. Kada a dinga ɗaukan mawaƙi shi ba mutumin kirki ba ne ko wani abu. Akwai wanda suke shigowa dai su ɓata, amma gaskiya ba duka ba ne aka taru aka zama ɗaya. Eh, na gode, na gode. Eh, to daga ƙarshe gaskiya abin da nake so guda ɗaya. Wannan channel ɗina da take YouTube, Isa TV. To ina son a dinga bibiya ta, ana jin sababbin waƙoƙi da nake yi. Sannan ina ɗan wani program like kamar labari ce nake bayarwa na fim ne dai, amma ina ɗan translating ɗin shi, ina magana, ina rubutawa kamar lyrics hakan nan. Eh, to na gode, na gode. Bisalam.